Kamar yadda na faɗa, gaske ne muna tare da tsohon kwamishinan ma'aikatar works, ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano, wanda bayan shi ma akwai wasu ma'aikatan gwamnatin jihar Kano wanda ya haɗa da permanent secretary da wasu daraktoci guda huɗu, bisa zargin ɗaukar kuɗin gwamnati ko sace kuɗin gwamnati da aka yi a ranar 3 ga watan April da ya wuce. Wannan abin ya faru ta hannun wasu kamfanoni, waɗanda kamfanonin ne yanzu muke ƙoƙarin ma mu san daga ina suke, waɗanda kamfanoni ne, because saboda binciken da muka yi da ya nuna mana kamar kamfanonin ma Abuja suke, amma da muka yi bincike amma hukumar take yi wa kamfanonin rijista, sai muka cewa su a iya record da hukumar take da shi, kamfanonin suna Kano. Sannan bincike ya tabbatar mana da cewar musamman su waɗanda suka zo, ma'aikatan da suka zo sun tabbatar mana da cewar su ma sun gamsu da cewar kuɗin da aka ɗauka aka ce za a gyara gyaran hanyoyi, kamar misali Lodge Road tana ciki, an ware mata kuɗi, an ce za a gyara Lodge Road, sun ce ba a je an kai ko shovel ba, shovel ba a kai ba. Sannan kuɗin nan an ɗauke su ne wata ɗaya ma kafin ƙarshen waccan gwamnati. Saboda haka sun faɗa cewar sun yi ne domin su kare aikinsu, sun yi ne kawai an ba su umarni ne suka yi. Wannan dalilin ne yasa muka gayyaci shi wanda ake zargi, wanda ya bada umarni. Mun ga rubutunsa da ya bada umarni a ɗauki wannan kuɗin, da kuma ya bada sunayen kamfanin da za a saka kuɗin. Kuma yanzu muna nan, bincike ya yi nisa. Bisa tanajin doka da kundin tsarin mulki, muna da lokacin da doka ta tanaji cewa dole sai mun tunkari kotu. A yanzu da nake maka magana nan, mun tunkari kotu, kuma za mu ci gaba da yin bincike da izinin Allah. In an karkare, duk wanda abin ya shafa za a tattara a je kotu. Kotu ce ta san abin da ya kamata sai a kan case.
Mutum nawa ne suke hannun ku yanzu?
Yanzu muna da akalla mutum biyar, amma kamar abin da na faɗa, mutane huɗu ma'aikatanmu sun gamsu da cewar aikin nan ba a yi ba, amma sun gamsu da cewar sun shiga cikin wannan lamari ne domin su kare aikinsu. Wannan shine, sun shiga ne domin umarni aka ba su.
Wa ba su umarni?
Shi wanda muka kama shi ya ba su umarni, kuma mun ga rubutun da ya ba su umarni, ba da baki ya ba su ba, ya ba su rubutu, umarni a rubuce, kuma kawai cewa ya ku saka naira miliyan 1000 kawai, shine umarnin da ya ba su.
Yanzu wani hali ake ciki?
Shine zuwa kotu.
Zuwa yaushe ta kamar?
Yanzu nan da nake maka magana, ai kotu muna da kawai awa 24 ne da za mu iya aje mutum a hannunmu, sai mun je mun gaya kotu ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, kuma ita kotu ce za ta ga me muke buƙata, me su suke buƙata, me kuma ya kamata ta yi.
Amma daga bayanan da kuka fara samu, me ya faru ta kamar me suke shaida muku wanda suke hannun naku?
Ai na faɗa maka cewar sun faɗa cewar su suka sa su aka yi suka ba da kuɗi. Yanzu misali kamar yan public, hukumar da take kula da aikin kwangiloli, sai muka ga to ai an biya kuɗin nan ranar 3 ga wata. Ita wannan hukumar take kula da aikin kwangiloli, doka ta zama ta cewa ita ce za ta sa ido akan irin wannan abu dama don saboda kada a sami irin wannan satar. Ya zama da cewar sai an ita kanta aikin da za a yi, sai sun ba da wani abu da ake cewa certificate of no objection. Idan aka ba da wannan certificate of no objection din, shine zai baka dama ma kai a matsayinka na mai aiki ko kwamishina ko mai ka je ka ba da aikin kwangila. To wannan fa kawai abin da aka fara yi shine biyan kuɗi. Da aka fara yi, aka fara biyan kuɗi. Daga nan kuma bayan an biya, an ba da umarnin a biya kuɗi ranar 3 ga wata, sai kuma aka je aka ce an ba da, aka tura wa ita wannan hukumar da take kula da ayyukan kwangila, aka tura musu, aka ce su je su ba da ga aiki za a yi. Ba fa ce aka yi an yi aiki ba. Takardar su abin da ke nunawa, ranar 3 ga wata aka je aka ba da, aka biya kuɗi, aka biya kamfanoni kuɗi. Zuwan cewar tunda dama an biya kamfanoni kuɗi ne, kawai ce aka yi aje a biya. Shi yasa ma muka kama shi, because kawai cewa ya a ɗauki kuɗin gwamnati naira miliyan 1000 a ba wasu, ba tare da ma an faɗi ma me suka yi ba, ba tare da an fito an faɗi ga abin da ya faru ba. To da ƙarshe sai kuma suka rubuta takarda suka ce za su yi aiki, amma abin da ake cewa outstanding kenan, za su yi OS, covering kenan suke ce masa. Saboda haka ita kuma wannan hukuma, abin da ya sa muka kama ma'aikatanta shine su ya kamata a ce sun yi abin da ake cewa due diligence, su suna kare haƙƙin al'umma, su ya kamata su kare 'yancin al'umma. Saboda haka an rubuta musu takarda ranar 17 ga watan April, ka ɗauka kenan kwana 14 bayan an sace wancan kuɗin. Saboda haka aka rubuta musu takarda. Kuma abin da muke mamaki shine sai kuma suka rubuta takarda ta no objection, cewa wato a je a yi aikin ranar 10 ga watan Mai kenan.
Kusan wata ɗaya bayan an ɗauke wancan kuɗin. To, waɗannan su ne dai ɗan abubuwan da zan iya share da kuma da abubuwa da dama. Wannan tip of the iceberg ne, kamar wani somin taɓa ne, amma dai hukuma tana da ƙwarin gwiwa cewa muna da hujja ƙwaƙwara, kuma muna so lallai sai mun tabbatar da cewa akwai abin da ake cewa recovery. Bayan da za a kawai mu je mu ɗauki mutum mu ce a wani ya ci kaza, sai mun diddigin kuɗin muke bi, mu ga inda aka yi su, mu tabbatar da cewa mun kwato kuɗin, sannan mu tattara ina mu kai kotu domin kotu za da al'ummar jihar Kano kuɗin su.
Wani aiki suka ce za su yi?
Gyaran hanyoyi ne guda 30 a jihar Kano, misali irin su Lodge Road. Ina son kowane ku ya fita Lodge Road ya gani, ban sani ko an yi aikin ko ba ba.
Labarin a ok, akwai magana ɗaya ai. Maganar faifan bidiyo kayi da turanci, mu kuma muna so mu ɗan ji shi Hausa. Eh, wani hali ake ciki dangane da batun bincike da ake yi tsohon gwamna na faifan bidiyo wanda
To, kamar yadda na faɗa, ban taɓa yin magana da 'yan jarida ba su yi maganar faifan bidiyon ba, kuma ni na yarda cewar wato abu ne da ke damun mutane, wani abu ne wanda mutane suke son su samu ansarsa. Kuma kamar yadda na alkawari a baya, ba mu daina ba, mun ba da bincike kuma mun dawo da maganar da kamar yadda na alkawari an buɗe bincike. Kuma ban sani ba ko za mu samu wasu wakilai daga cikinku, za mu zama da waɗanda ake cewa experts, waɗanda ƙwararru, wanda za mu zo za su ba wa hukuma shawara a kan shi kansa ainihin faifan bidiyon, kuma me suke so, saboda muna sa ran cewar za su je su ba da shaida akan a kotu akan wannan faifan bidiyon. Kar ka manta ba ma gurin aka yi shi. To, ko a baya maganganun da rinka faɗa cewa nai a kawo a zo a tabbatar da shi. To, tunda nake a wannan kujerar, tunda aka fitar da wannan faifan bidiyon, tunda na zauna akan wannan kujerar, lokacin da aka daina magana bidiyo shi ma ba duka ba, lokacin da na tafi sabbatical. Amma tun da na dawo ɗin nan, babu lokacin da na je na yi hirar ɗan jarida da mai maganar bidiyo ba. Da izinin Allah wannan karan za mu saka maganar bidiyo a bayan mu, za mu yi abin da ya kamata, al'umma kuma za su san da abin da ke ciki a kanta.